Sunna ta tara: farawa da dama cikin dukkan ayyuka. Ai dalili, liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce, iza tawarratum, idan za ku yi alwala, fa ibdu'u, ku fara, bima yaminukum, da damarku. Rawahu Ahmad wa Turmuziyu. Dalili na biyu, liƙaula Aisha radiyallahu anha, zancen Aisha, yarda Allah shi tabbata gare ta, ƙalat, ta ce, kana nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, yujibu tayamini, farawa da dama na burge shi, fita na ulihi, a cikin sawar takalmin shi, wata rujulihi, da tsatsefewar gashinsa, wa duhurihi, da wankansa da alwallarsa, fi sha'anihi kulluhu, a cikin dukkan sha'aninsa. Muttafiqu alaihi, an gamu ga wannan hadisi. Dalili na uku, wa fi ruwayata Abu Hurairata, an karɓo daga ruwayar Abu Hurairata. A cikin ruwayar Abu Hurairata, ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza labistum, idan za ku sa tufa, wa iza tawarra'tum, ko za ku yi alwala, fa ibdu'u, ku fara, bi aymanakum, da damarku. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, wa Turmiziyu, da Turmizi, wa Nasa'iyu, da Nasa'i.